Salon rayuwa fita damuwa, mai zuciya shi ke rabon dukiya. Salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa.
Uwa ita ce babban garkuwan da yaro kan samu a rayuwarsa ta duniya. Uwa ita ce farin cikin da ke saka matashi nishaɗi. Uwa ita ce mabiyin sirrin babba. A kowane irin shekaru kake, kana buƙatar jin ɗumin mahaifiyarka domin ya zame mu rayuwarka bargo da kare ka daga matsalolin rayuwa. Mutuwanki ba iya ke na rasa mama. A ta farin ciki na kin tafi da shi.
Lokaci yayi da zai ya kamata a ce kin daina irin wa'annan tunanin.
Na kasa yin haka, Alhaji. A tsawon lokuta ina tiwa zuciya ta faɗa akan ta daina damuwa. Amma ta kasa, na rasa yadda zan yi da ita.
Lokaci yayi da za mu zauna mu ci gaba da farin cikinmu da ɗanmu Maharas, ko in ce ɗanki.
Ina farin ciki tare da alfahari da Maharas, amma a can cikin zuciyata na kasa mantawa da ɗana.
Yi haƙuri mana. Kar ki mai da hannu agogo baya mana.
Ina jin wani abu a raina, Alhaji.
Kamar me fa?
Ina ji kamar zan ga ɗana.
Haba Hajiya, wani irin tunani ne? Da hannuna na ɗauka na binne yaron nan. Shekaru sun shuɗe da dama. Abubuwa sun faru da zai yiwu da tuni ya yiwu. Bai kamata ki na wannan tunanin ba.
Salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa.
Sannu da aiki, kyakkyawar yarinya. Kar ki damu, ki ci gaba da aikinki. Kowa zuwa ne idan na ɗebe miki kewa na taya ki hira. Sannan kuma na kalli motsin wannan kyakkyawar surar da Allah ya yi miki.
Ka yi haƙuri.
Ban gane na haƙuri ba. Cewa ne kin min laifi? Ya kike guduna?
Don Allah ka tafi, aiki nake yi.
Ke, nan gidan babana ne, ba gidan babanki ba. Saboda haka ina da dama na yi abin da nake so a duk lokacin da na ga dama. Kin ji ko? Kin ga, je ki ibo min ruwa zan sha.
Akwai ruwa a wannan firij ɗin.
Ba ruwan wannan firish ɗin nake son sha ba. Ruwan firish ɗin da yake cikin falo nake so na sha. Je ki ibo min. Je ki mana! Hello baby.
Kina cikin raina. Kinga, da Allah ki bani minti 2 ina wani abu, in na gama I will call you back. No, no, ina son ki mana. I love you. Hmm? Allah, just give me 2 minutes.
Abin da nake so da ke Hajiya, ki tashi mu je ki ci abinci, mu zagaya gari da ke, ki ɗan ga wasu abubuwa ɗaya biyu kila ya ɗauke miki wannan tunanin da kike yi.
Ka taimaka min. Amma na kasa rasa me yasa wannan abin ya iya wuce daga cikin zuciyata tsawon shekaru.
Hajiya, ki yi min alƙawari ba za ki sake wannan magana ba.
Insha Allahu na maka alƙawari ba zan sake yin wannan magana ba.
Na gode. Tashi mu je dani mu ci abinci.
Amma ka share hawayenka.
Shikenan. Tashi mu je.
Wannan ko ina abin nan. Salamu alaikum. Allah dai ban sa abin Amina ta amince. Kar ta yi tunanin wani abu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amina ta Aminu.
Ya Aminu, ya Aminu.
Na zo miki da wani albishir na abin alkhairi a tattare da ni.
Allah ya Aminu, ina jin ka.
Amma dai ki min alƙawarin cewa in na gaya miki ranki ba zai ɓaci ba.
Ina dai jin ka.
So zamana a garin nan ne ya zo ƙarshe, ko kuma in ce ba ya zo ƙarshe ba, zan koma birni in dinga neman kuɗi a can.
Na shiga uku ya Aminu, ka kashe ni da raina.
Kamar yaya?
Ni abin da nake gudu kenan.
A'a, to ki yi murna mana ke da zan je in nema mana kuɗi in gina mana babban gida ƙato.
Wallahi Aminu, dama yadda na dinga tunanin tafiyan ka birni na san wannan abin sai ya faru. Ba shi na abin da nake gudu kenan.
Ba haka ba ne Amina. Duk inda na je ke ma kin san ina tare da ke. Kuma ba wai na tafi ba ne dindindin. Duk inda zan je zan dinga dawowa lokaci lokaci domin in ganki ke ma ki gani. Ki kwantar da hankalinki. Kin ji? Kin ji Amina?
Shikenan ya Aminu. Allah ya taimaka.
To ki ɗaukan min alƙawari ba.
Ya mori kyan hali kuma gashi adali. Aminu akili bai ya baƙin hali. Ko da yaushe shi Aminu kan gaskiya yake. Salon rayuwa fita damuwa mai.
Me?
Ruwan na kawo maka.
To me ke ga ina yi da kika zo kika tsare ni da ido haka?
Ba komai.
Me za ya gagara batu ba batun zira, kowa ya tattara gun Allah abin dogara. Babban hannu ya fi daɗin tsakura.
Ruwa ya yi wahala a ƙauyen nan.
Gaskiya yana wahalar ruwa.
Wallahi ke ma ina mugun tausaya miki duk da na ganki da bokiti za ki ɗebo ruwa.
Allah ya
Wallahi tallahi ko mu wuce in kai mu kai na gida gidanku sai ki juya wannan, ni kuma in yi so daga bisani in ɗebo wani.
A'a ya Aminu, bana so ka sha wahala sosai.
To kin ji kike kuma ba kya son in sha wahala, ni kuma sai in so ki sha wahala. Me yasa kike tunanin haka?
Kawai ka tafi da shi gida ka je.
To shikenan na yadda.
Amma fa ni gaskiya ina cikin matsala.
Damuwa kuma damuwa ta me? Kin san bana son in ganki cikin damuwa Amina.
Ya Aminu, maganan ka tafiya birni mana.
Tafiya ta birni kuma meye zai jawo?
Ya Aminu, in ka tafi birni za a raba ni da kai.
Waye zai raba ni da ke? Ina tare da ke 100% Amina.
Saboda 'yan matan can sun fi ni kyau, gashi sun fi ni iya kwalliya fa.
To har akwai wani kyau da suka fi ki? Bayan ga ido ga hanci ga baki ga kiyar ɗagwas ɗagwas Amina, ki bar tunanin wannan. Ya rasa.
Allah Aminu.
Allah wallahi. To me za a nema a nan gurin a rasa? Amina ki daina wannan magana ba na so.
Da gaske kake ya Aminu?
A to da wasa nake miki?
To na gode.
Ni ma na gode. Amina, zan shiga gida.
To ya Aminu.
Sai na fito kenan?
To na barka lafiya.
Maybe in na fito zan ƙaraso dandali.
Ina son ki. Kin tafi kin bar ni. Ina ma a ce duk abubuwan da ke faruwa labari ne. Da ban zo na same ki kafin ki mutu. Ina jin ka Sadi. Ina gida. Ba na jin daɗi Sadi, kawai ku je abinku. Sai wani lokacin. Sadi, yaushe rabona da asibiti? Ai na ajiye aiki. Shikenan Sadi. Sai an jima. Na gode, sai na ji ka.
Ma Murtala, ma Murtala.
Malam Aminu, ka ce ka fito kenan shan iska.
Wallahi wallahi, to ya za a yi rayuwar kenan, ya me labari ne?
Labari dai gobe za mu tafi birni da kai.
Allah, ka ce gobe muna birni kenan.
Allah. Insha Allah za mu je haka yasir rijiya da ni da kai.
Ya san rijiya?
Tare da kai. Mana.
To, ka san fa kwanaki na taɓa yasan rijiyar nan na sha wahala. Amma dai in mun je kai ne za ka shiga cikin rijiyar, ni kuma in tsaya a wajen ringa jawo maka.
Ka ji mai wayo. Ba damuwa, ai a hankali ɗin za ka je ai.
To shi kenan ba damuwan Allah da zan je in gaya wa babanmu da babata. In gaya musu cewa za mu tafi.
Eh, ya kamata gaskiya kuma ka sanar da iyayenka.
To yayi.
Me za ya gagara, batu ba batun zira, kuwa ya tattara gun Allah abin dogara. Babban hannu ya
Ya aike ni in ɗauko masa ruwa. Bayan ya baro ruwa a falo, amma bai ɗauka ba. Sai da ya zo kicin ya aike ni in ɗauko mishi ruwa. Kar fa wani abu ya faru, a ce ni ne na shiga uku ne kam.
Baki shiga uku ba.
Kaga da Allah ban neme ka ba.
Dama ba sai kin neme ni ba. Tauraruwa ta. Ƴan nafi nafi nafi. Allahu akbar, ƴan nafi nafi na.
So nawa zan faɗa maka ka fita daga rayuwata?
Ai ko sau nawa zaki faɗa, ba zan iya fita daga rayuwarki ba.
Zan fitar da kai kuwa.
Haba dan Allah. Ke ma ba za ki iya fitar da ni daga cikin zuciyarki ba. Haba tauraruwa ta. Ƴan nafi nafi nafi.
Zan fitar da kai kuwa. Ina ‘yar aikin kana mai gadi, ta yaya haɗinmu zai dace?
Kin ga shi kenan. Ƙwarya ta bi ƙwarya. Tuwo na mai na kenan.
Aikin banza kawai.
Haba ƴan nafi nafi. Dan Allah dan Annabi, bai kamata ki ringa wahalar da zuciyar da take ƙaunar ki ba. Haba. Kinga ko dai wani ya ɓata miki rai. Kinga idan Maharaza ya ɓata miki rai ki gaya mun in miki maganin sa. Allahu akbar. Kai. Kai mu.
Malam Aminu,
Na'am baba.
zan gargaɗe ka da zuwa birnin nan, amma shawara zan baka.
Na'am.
Ka san birni ba nan ba ce, akwai nisa tsakaninmu da birni.
Gaskiya ne.
Dan daga nan garinmu zuwa birni aƙalla za ka yi minti 30 a mota, ina a babur ko a abun a ƙasa.
Gaskiya ne baba.
Kuma al'adu sun mana nisa sosai da komai.
Gaskiya ne.
Saboda haka abin da ake buƙata a birni shine gaskiya da riƙon amana. Da jajircewa, ka riƙe ka yi sana'a sosai.
Gaskiya ne. Haka ne.
In ka jajirce to ka fi ƙarfin birni. Idan kuma ka zauna mutuwar zuciya ta same ka, to birni ya fi ƙarfinka. Abin da za ka ci masa ya gagare ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Can ba noma ake ba. To Allah a kula da gaskiya da amana.
Gaskiya ne. In Allah ya yarda.
Kula.
To ka ji kenan dai Aminu abin da mahaifinka ya ce. Ka kula, ka riƙe amana, ka riƙe gaskiya. Ka ji, kar ka je ka biye shashancin mutanen cikin birni.
Ba damuwa kuma sannan man Allah ya yarda in mun je ba daɗewa za mu yi ba.
To Allah ya maka albarka.
Na gode baba, ai mana addu'a.
Kula. Allah ya tsare. Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Allah ya ba da sa'a Aminu.
Allah ya tsare.
A malam, yanzu Aminu za shi birni.
Abin ya je yau da gobe sai Allah.
Ikon Allah, Allah sarki Aminu.
Wallahi.
Allah ya ba shi sa'an tafi.
Daure za ki yi ci.
Na ƙoshi.
Shi komai ɗan haƙuri ne.
Ba zai ciwu ba ne.
Zai ci in kika daure. Ba na son ulcer ta kama min ke ne.
Salon rayuwa fita damuwa, mai zuciya shi ke rabon dukiya. Salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa. Shi taimako yake wayar da kai yake, tunda rabbi ya riƙe sai alfahar ake, ya moriken hali kuma gashi adali. Aminu akili bayya bakin hali, ko da yaushe shi Aminu kan gaskiya yake.
Salon rayuwa fita damuwa, mai zuciya shi ke rabon dukiya. Salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa,